الحمد لله المتوحد بالملك والملكوت، لا يحول ولا يزول ولا يفوت، لا إله إلا هو الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الحي القيوم، إله الأولين والآخرين، وجامع الناس لميقات يوم الدين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته والتابعين ومن سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun da muke yi akan kurakuren da ake a cikin wata Ramadan saboda jahilci ko rashin fahimta ko kuma son zuciya. Daga ciki akwai rashin fahimta. Misali na rashin fahimta, mutum idan ya yi sallan tarawihi tare da Imam, shikenan an zo yin witiri sai ya bar yin witirin, bai bi Imam ba, bai bi liman ba, sai ya koma gida saboda a tunaninsa zai ƙara wannan sallan da daddare, sai ya rufe da witiri, saboda hadisin da yake cewa ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, ku sanya ƙarshen sallan ku da daddare ya zama witiri. To wannan haka ne idan da ba sallan tarawihi ka bi ba. Amma idan ka bi sallan tarawihi, abin da ake buƙata shine in ka fara sallah tare da liman, kar ka yanke sai lokacin da ya gama sallansa, ka bi shi a tarawihi har witiri. Wannan kuma saboda hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi da yake cewa man qama ma al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda yayi tsayuwan dare na Ramadan, yayi sallan tarawihi na Ramadan tare da liman ko sallan tahajjud tare da liman har liman ya gama, za a rubuta masa ladan yayi qiyamul laili gaba ɗayansa. Saboda haka akwai buƙatan ya tsaya tare da liman, ba zai tafi ba ya ce a zai yi witiri a gida, ya yi witirin tare da liman har zuwa ƙarshen sallah. Idan ya haka za a rubuta masa ladan kamar ya yi ƙiyamun laili gaba ɗayan daren. Daga baya in ya samu daman ya ƙara nafila, ba zai hana yi nafilfilun ba, sai ya ƙara nafilfilun, sai ya ƙara, kuma ba zai sake maimaita witiri ba, saboda hadisin da yake cewa la witirani fi lailatin, ba a yi witiri biyu a cikin dare guda ɗaya. Sai dai idan mutum zai yi tarawihi kuma ya tahajjud. Idan za ka yi tarawihi ka yi tahajjud, to a tarawihi za ka iya barin witirin tunda a tahajjud ana yi. Idan ka zo tahajjud sai ka samu wannan falala na wannan hadisin, ka tsaya tare da liman har ya gama tahajjud ɗinsa gaba ɗaya har da witiri. Amma in kai kaɗai ne za ka yi, to kai tare da liman a sallan farko shi fi alkhairi. Saboda haka sai a faɗaka ga wannan kawai, wannan in ka fara sallah da liman kar ka yanke har sai ka gama. Sannan hakan in zai iya jawo maka wani abu kamar riya haka in baka mai da hankali ba, domin idan ka juya ba a gama sallan tarawihi ba, za a zo witiri, kai ka tashi ka fita, kaman kana nuna wa mutane cewa fa zan ƙara wa'annan nafifiyo, ni ban tsaya a haka ba. To kaga ya kamata a ce abubuwanka su zama a cikin sirri, ibadanka ta zama sirri ne, kuma tare da cewa ka bi shi tare da liman, ka bi liman ɗin ku gama har ku witiri, shine ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wato kurakuren da ake yi a cikin wata Ramadan shine mutum ya dinga yin kuka, kukan da ya wuce gona da iri. Ko shakka babu, Alƙur'ani idan ana karanta shi abun ayi kuka ne, kuma sabon manzo Allah sallallahu alaihi sun yi kuka da yawa saboda karatun Alƙur'ani. Kuma Ƙur'ani yana tausasa zuciya, har Ubangiji ta dace law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da za mu saukar da wannan Alƙur'ani akan dutse, to da dutsen dai tsatsage saboda ainihin tsoron Allah. To zukatanmu bai kamata su zama sun ƙeƙashe har sun fi dutse ƙeƙashewa ba. Ya kamata ce Ƙur'ani yana ratsa zuciyan har ka yi kuka ɗin idan ana karanta Alƙur'ani. To amma kukan nan mutum ya yi kaffa kaffa, kukan ka ya zama tsakani da Allah ne, kuma kar ka tsawaita ka wuce gona da iri, ka dinga danne kukan yana fitowa kana dannewa, ka dakatar da shi duk lokacin da zaka iya takawa kukan birki. Wannan shine yafi alheri. Amma idan ka zarce kai ta kuka, kai ta kuka har ka zama kana cutar da jama'a a wurin sallan tarawihi, kai ma baka san ma me kake yi ba, Har shaiɗan ya zo ya sa maka riya, ya ce ai ana ganin ka kana kuka, za a ce kai bawan Allah ne. To wannan bai kamata kai ba. Ka ji tsoron Allah, kar ka shagala da ainihin irin waɗannan abubuwa. Kuka idan ya zo ka yi shi, wannan abu ne mai kyau, amma kuma ka ji tsoron riya, ka dinga daddanne kukan. Kar ka zo ka sake murya ko ina ana jin ka, ka daɗe kana yi, har shaiɗan ya zo ya shiga al'amarinka, ya nuna maka cewa kai bawan Allah ne, ka ga wa'annan sun kasa yin kuka amma kana yi. Saboda haka ai daidai gwargwado. Akwai wani abu da ake cewa kukan zuci, ko shi kai zuciyanka ta yi taushi da Alƙur'ani, ka ji a zuciyanka hankalinka ya tashi, Ƙur'ani yana maka tasiri. To idan hawaye suka fito ka kama kuka, babu laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi kuka a lokacin da ake karanta masa Alƙur'ani. Wata ne ya ce Abdullahi bin Mas'ud ya karanta masa Alƙur'ani. Abdullahi bin Mas'ud ya ce a aqra'u alayka wa alayka unzil, in karanta maka Alƙur'ani alhalin kai aka saukar Alƙur'ani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce uridu an asma'ahu min ghairi, ina son in ji wani yana kira'a. Shikenan Abdullahi bin Mas'ud ya kama suratul Nisa'i yana yi yana yi har sai da ya zo fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yaya halin mutane zai kasance ranar alkiyama idan muka zo wa kowace al'umma da mai mata shaida, muka zo da kai, kai kana yi wa al'umman ka shaida. Wannan rana ce ta ban tsoro. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa hasbuk hasbuk. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sai na waiwaya sai na ga fa idza ainahu tazrifani, sai ga idon sai yana zubar da hawaye kawai. Manzo Allah yana kuka. Saboda kuka a Qur'ani abu ne mai kyau, amma kar shedan ya shiga cikin al'amarinka. Kaga mutum yana ta yi yana ta yi, ya wuce gona da iri. Shedan ya zo ya shige shi, yana nuna cewa shi bawan Allah ne, ya rikitawa waɗanda suke kusa da shi sallah. Nitsuwa da khushu'i da ya kamata a samu ba sa samu, suna ta tunanin ya matsa musu. To mutum ya ji tsoron wannan, ma'ana ya guji wannan, ya ji tsoron kada shaidan ya je ya ɓata masa ayyukansa. Hakanan yana daga cikin abun nan, daga cikin kurakurai da ake yi a lokacin da wato ake yin sallan tarawihi, shine liman ya tsawaita alqanut, yi alqanut dogo har yanda mamu da su kosa a bayansa. Wannan ko shakka babu kuskure ne. Mutum ya sallan sai kaga lokacin alƙanut ɗin ya fi lokacin sallan da aka yi ta raka'a 10. Yana ta yi yana ta yi, sai kaga mutane sun ƙosa sun shiga wani hali. Wani bai saba irin wannan doguwar ba. Kuma sai kaga abun mamaki a wurin addu'o'i ana kuka an shiga wani hali, amma a dinga karanta Ƙur'ani kuma sai kaga ba a kuka. To ya kamata a gyara. Ƙur'ani ya maka tasiri fiye da yadda addu'a za ta yi maka tasiri. Ƙur'ani yana tausasa zuciyar mutum. Saboda haka limamai su dinga takaitawa a wajen alƙanut, su yi daidai gwargwado, kada su tsawaita shi ɗan ya zo ya shiga al'amarinsu, kuma mutane su ƙosa, wani ba zai iya jure wannan tsayawan ba, kuma ba abun ya yanke sallan sai ya tafi ba. Allah ya sa mu dace. Yana daga cikin abun nan kurakuren da ake a watan Ramadan, sai ka ga wani duk watan sabon Allah yake yi. Ka duba watan Ramadan, wata ne na ibada, wata ne na nisantan sabon Allah, wata ne wanda ake ɗaure shaidanu, amma sai ka ga wani shi kuma a wannan lokacin ne yake buɗe babinsa na sabon Allah, ya buɗe shafin sabon Allah. Kullun da rana yana gidan mata, yana shaye-shaye, yinin kenan, yana caca. Wasu ko suna azumi za ga sun koma gefe suna caca har rana ta faɗi, suna caca a wajen da su yi buɗe baki. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Ai sabon Allah a kowane wata ma yana da haɗari, ballantana watan Ramadana, watan rahama, watan tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, a ce shi kuwa gashi mutum ƙara sabon Allah yake yi. Wannan alaman taɓewa ne. Lalle mai irin wannan halin ya ji tsoron Allah, ya bar abin da yake yi domin ya samu rahamar Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin kurakuran da wasu suke a watan Ramadan shine su ba wa ƙwallo mahimmanci fiye da masallatai, fiye da wuraren tafsiri. Sai ka ga mutum ya yi ne kallon ƙwallo, ya kwana kallon ƙwallo. Ina maganan sallan tarawihi, ina tahajjud babu, ina zuwa jam'i babu. Idan lokacin ƙwallon nan yayi daidai da lokacin jam'i bai zai je ba. In yayi daidai da lokacin sallan tarawihi bai zai tarawihi ba. In yayi daidai da lokacin zuwa tafsiri bai zai je tafsiri ya ji maganar Allah subhanahu wataala ba. Yana nan a gaban talabijin yana kallon ƙwallo. Musamman a wannan shekarar lalle mutane su mai da hankalinsu, domin ƙwallon da za a yi ta duniya an ce a cikin watan Ramadana za a yi. To kaga kenan matasa za su shagala.
Wanda Allah ya jarraba da ƙwallo za su shagara da kallon ƙwallo, su manta da tafsirai, su manta da sallan tarawihi da tahajjud, su manta da zuwa jam'i, su manta da ayyukan alkhairi da ake yi a cikin watan Ramadan, karatun Alqur'ani da sauransu. Saboda haka wannan kuskure ne, shedan ne, kuma da gangan ne su maƙiya addini suka sako wato wannan lokacin ya zama a cikin watan Ramadan domin a shagaltar da musulmi, a hana su wato ainihin ibadansu, a shagaltar da su zuwa ga kallon shi wannan ƙwallon wanda bai zai amfane ka ba a duniya da lahira. Sannan yana daga cikin wato kurakuren da ake a cikin watan Ramadan shine mutum ya zama na azuminsa kawai ya bar cin abinci ne da abun sha, amma gabansa ba sa azumi. Shi kuma azumi gaba ɗaya jikinka ne, da bakinka da cikinka da gabanka duk azumi suke. Menene azumin gabbai? Shine ka nisanci sabon Allah, ka nisanci sabon Allah. Don azumi ba wai barin abinci da abun sha ne kawai azumi, a'a, duk gabanka su yi azumi baka sabon Allah shine azumi. Manzo Allah sallama ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar qawlu zur, magana ta ƙarya, magana ta sharri, shaidan ƙarya, duk wanda bai bar ayyuka na saƙon Allah da bakinsa ba, yana ghiba, yana annamimanci, yana faɗan maganganu na batsa na alfasha, mutum idan bai bar su ba, Ubangiji ta'ala ba buƙatan ya daina cin abinci ko ya daina shan wani abun sha a cikin wata Ramadan, saboda ya karya azuminsa da sababin mai saɓon Allah da yake, ma'ana ya lalata ladansa da ake ba mai azumi. Shi dai ya daina cin abinci, amma sauran gabansa kuma ba sa yi, ba sa azumi. Saboda haka idan kana son azumin ka ya zama cikakke, kar ka karya lagonsa, kar ka tauye wa kanka lada, to ya zama gabanka ma suna yin azumi a watan Ramadan. Ka daina saɓon Allah. Don manzala sa ya ce Allah baya buƙatan azumin ka in baka daina saɓon Allah ba. Saboda haka wajibi ne ya zama da ka daina ainihin ayyuka na alfasha. Ayyukan alfasha ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba haramun ne. Ubangiji ta cewa qul inna ma harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bi ghairi alhaq. Allah ta'ala ya haramta alfasha na zahiri da baɗini, ko a Ramadan ko ba a Ramadana ba, ballantana kuma a cikin watan Ramadan. Saboda haka haramun ne wato mutum ya dinga faɗan wasu maganganu na batsa da na ashar da ainihin ayyuka na saɓon Allah a cikin watan Ramadan, matuƙan yana buƙatan azumin sai inganta, ya samu irin ladan da ya kamata ya samu wanda ake bawa bayin Allah na gari a cikin azumin su. Don azumin Ramadan Allah ta'ala shi kaɗai ne ya san iya adadin ladan da za a baka. Azumin nafila ma manzo Allah sallallahu alaihi ce man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajahu anin nari 70 kharifa. Wanda ya azumi ɗaya don ɗaukaka addinin Allah, don abin nan, don Allah, tsakaninsa da Allah, ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba, wato ko da na nafila ne, da a nisanta fiskansa, ma'ana da a nisanta shi gabanin shiga wutan jahannama tafiyan shekara 70, ballantana azumin watan Ramadan. Yana daga cikin kurakuran da ake yi a cikin watan Ramadana shine kaga mutum yana ta faɗa da jama'a. Dan abu kaɗan idan an masa bai zai yi haƙuri ba, yana ta rikici da jama'a. Watan Ramadan wata ne na haƙuri, wata ne na tsaftace rai, wata ne na mantawa da duk wani mugunta ko wani abun nan mugun ƙulli ko kuma jin haushin wani ko fushi da sauransu. To amma sai kaga wani abu kaɗan idan aka masa sai kama masifa, sai kama masifa. Shi baya hararo cewa a cikin ibada yake a lokacin da yake wannan azumi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasiyamu junnatun wa idza kana sawmi ahadikum wa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yaskhaf wa la yarfath wa in qatalahu wa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'im. Idan mutum azumi garkuwa ne, yana hana mutum shiga wuta, yana hana mutum sabon Allah, saboda azumi yana ƙara mutum tsoron Allah, kamar yadda Ubangiji ta ya ce ya ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wanda suke kafin ku don ku zama masu tsoron Allah. To azumi yana ƙara mutum tsoron Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan ranan azumin ɗayan ku ya kasance, sai ranan azumin ɗayan ku ya kasance, kada mutum ya zama mai alfasha, kana faɗan maganganu na batsa, kana faɗan maganganun banza. Kada mutum ya zama mai hayaniya, mai ihu, kai ne ihu can, kai ne ihu can. Wannan duk ba na mai azumi ba ne, nitsuwa ake buƙata a cikin azuminka. Sannan kuma idan wani ya zage ka, Ko ya nemi ku yi faɗa, to ka ce masa inni mru'un sa'imun, ni azumi nake yi. Ko kuma ka gaya wa kanka cewa ya raina, ni azumi nake, ba zan yi faɗa ba, ki haƙuri, ka yi haƙuri kawai. Shikenan sai ka ba wa kanka haƙuri, ka tuna cewa kana azumi ne, ba za ka yi faɗa da shi ba. Kenan mai azumi ba mai faɗa ba ne, mai azumi ba mai zagi ba ne, mai azumi ba mai hayaniya ba ne ya dinga ihu a gari, mai azumi ba mai alfasha ba ne, yana kame kansa daga dukkan wa'annan kurakurai. Yana daga cikin kuskure a Ramadan a samu mutum cewa yana wa'annan abubuwan. Saboda haka baya halatta lalle lalle mutum ya kame kansa. Kuma manzo Allah sallallahu ya ce la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Warin bakin mai azumi wanda yake faruwa da sababin yunwa yake fitowa daga can ciki ya fi almiski daɗi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga kai mutum ne mai falala, mutum ne mai daraja. A lokacin da kake azumi ya kamata ka kame kanka, ka daina alfasha ko faɗa ko hayaniya ko ihu a gari. Wannan kuskure ne mai azumi ya zama yana yin wannan. Yana daga cikin kurakuren da ake a cikin watan Ramadan, mutum ya zama baya kula da iyalansa. Wato baka kula da me suke a watan Ramadan. Suna karatun Ƙur'ani, suna sallan nafila, tahajjud, tarawihi, suna zuwa wuraren tafsiri, suna yin abu ne, suna sauraron gidajen rediyo inda ake yin tafsiri da karatuttuka na addini, suna sauraron gidajen talabijin inda ake yaɗa shirye-shirye na addini don su fahimci addininsu. Don watan Ramadan watan Ƙur'ani ne. Shin kana kula da su? Za ka ga wani bai damu ba, azumin ne kawai, baya kula da iyalansa wani hali suke ciki. Manzo Allah sallama yana zaburar da iyalansa akan ibada, yana zaburar da su, musamman idan goman ƙarshe ya shiga. In goman ƙarshe ya shiga, za ka ga cewa manzo Allah sallama yana tada iyalansa, sannan yana ɗaura kwarje ya shiddul mizar, yana zage damtse domin ibada. Don a goman ƙarshe aka fi tamanin azumin abun nan daren Lailatul Qadri. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake bawa wannan daren muhimmanci, wa'annan kwanakin muhimmanci fiye da sauran kwanakin Ramadan. To shin kana bibiyan iyalanka? Farko Ramadan wani hali suke ciki? A ƙarshen Ramadan sun ƙara himma. Manzo Allah yana tarewa je shiga itikafi, iyalansa su bi shi. To kana bibiyan iyalanka kaga wani hali suke ciki? Ƴaƴanka ƙwallo suke zuwa ko kuma suna zuwa wajen karatuttuka ne? Me suke a gida? Ibada suke yi ko hayaniya? Me suke kallo a talabijin a ɗakunansu? Suna kallon karatuttuka ne na addini ko kuma suna kallon fina-finai ko wasan kwaikwayo? Dole ka kula da wannan, wanne suke, aikin alkhairi ko aikin sharri? Don Ramadan watan ayyukan alkhairi ne, ba watan ayyukan sharri ba. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ina cewa alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wannan da kuka yi imani, ku kiyaye kanku da iyalanku, kar ku bari su shiga wuta. To duk wani aiki na alkhairi ka nuna wa iyalanka, duk wani aiki na sharri ka nisantar da iyalanka kar su shiga wannan sharrin. Shine ka yi amfani da wannan ayan. Don wannan ayan akwai umarni a ciki, ku kiyaye. Al'amru yufidul wujub, umarni yana nuna wajibi ne. Saboda haka wajibi ne ka kula da iyalanka, wajibi ne ka kula suna ayyuka masu kyau, wajibi ne ka kula cewa sun nisanci munanan ayyuka. Idan suka zama mutanen kirki a cikin watan Ramadan, to sauran watanni kuma za su zama mutanen kirki. Amma in ba su zama mutanen kirki a watan Ramadan ba, ballantana sauran watanni kenan. Saboda haka kuskure ne mutum ya zama baya kula da ainihin yaransa me suke ciki. Shin suna zuwa masallaci a yi sallah da su? Shin suna azumin ma? A ɗakunansu me suke yi? Dole ne ka kula da wannan. Ubangiji ta ala wajabta maka, musamman kuma sallah. Kuma manzala sama ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa akwai abin da aka bashi kiwo, akwai abin da aka bashi kula da shi, kuma za a tambaye shi akan wannan abu. Wa rajulu ra'in fi ahlihi fa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shi mutum an bashi ya kula da iyalansa, kuma za a tambaye shi shin yana kula da ya kula da iyalansa ko bai kula da su ba idan an yi tashin alkiyama. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka gyara ainihin halayenka. Sannan yana daga cikin kurakuran da ake yi a cikin watan Ramadan, za ka ga wasu sun gafala ba sa karatun Alƙur'ani. Wani har Ramadan ya fita bai taɓa karatun Alƙur'ani ko sau ɗaya ba. Kuma Alƙur'ani an saukar da shi a watan Ramadan. Mala'ika Jibrilu yana zuwa a watan Ramadan su yi mudarasan Alƙur'ani da manzala sallallahu alaihi, su karanta Alƙur'ani da manzala sallallahu. A lokacin da manzala zai rasu ma Ramadan na ƙarshe wanda manzala sallallahu alaihi sau biyu ya zo suka karanta Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe. Saboda haka Ramadan watan Alƙur'ani ne. Sannan wasu sun gafala ba sa zuwa wuraren karatu cikin Ramadan.
Musamman mu a ƙasashenmu za ka ga wannan lokacin baje kolin tafsirai ake yi, sai ka ga wani shi ba shi ne damuwansa ba. Wani za ka samu bai taɓa zuwa ya zauna a wurin karatu ba sai a watan Ramadan. To amma wani kuma a Ramadan ɗin ma baya zuwa. Ana karatuttuka bayan sallah a masallatai, ana faɗakar da jama'a, amma sai ka ga shi bai damu da ainihin wa'innan abubuwan ba. To wajibi ne Ƙur'ani a kula da karanta shi da kuma fahimtarsa. Don Alƙur'ani an saukar da shi ne saboda me? Saboda a yi tadabburinsa, ba don a karanta shi kawai ba. Ka fahimci addininka a cikin watan Ramadan, kar ka gafala. Wata ne da ana karatu, kuma wata ne na alheri da imani yana shiga, sai ka gyara imaninka. Babu abin da yake cutar da mutum a addininsa kamar jahilci. Sai ka je ka ɗauki bidi'a kana tamanin sunna ne, ka je ka rungume ta. Ga mutane suna ta fama da wannan. A nemi a gamsar da kai cewa sunna ne, ba ka gamsu ba saboda bidi'a ta riga ta maka kanta. Wani shirka zai je ya ɗauka sai mai da shi shine tauhidi, saboda rashin ilimi, saboda rashin fahimtar addini. Jahilci ba abun da ya kai shi cutarwa. Ba abun da zai cutar da kai ya ɓata maka aƙidanka, ya ɓata maka ibadanka da mu'amalarka kamar rashin fahimtar addini. To ka samu dama a cikin watan Ramadan, me yasa za ka shagala? Ibn Qayyim yana cewa al-jahlu da'un qatilun fa shifa'uhu amrani fi tarkibi muttafiqani, nassun min al-qur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka al-alim rabbani. Shi jahilci cuta ne mai kashe mutum, amma maganinsa abubuwa ne guda biyu: nassi na alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka samu malami na Allah wanda zai siffanta maka wannan maganin, don kar ka je ka yi overdose ko ya zama baka fahimta ba, ka yi amfani da wani maganin a wani wuri. To kaga dole ka samu malami mai koya maka addini, sannan kuma ya zama addinin daga Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya maka. Ma'ana iliminsa daga Alƙur'ani ne da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata. Al-ilmu min alkitabi was sunna bi fahmi salafil umma. Amma idan aka rasa wannan, da shakka babu za a shiga damuwa, kuma za a rungumi bidiyoyi. Duk wani da kaga ya rungumi bidi'a, asalinsa jahilci ne. Idan jahilci ya sa ya rungumi bidi'a, daga baya ko ya yi ilimi ya gane, bai zai dawo ba, sai son zuciya ya shige shi, ko yana samun wata maslaha ta duniya da sababin wannan, ko shaidan ya ce masa to ai ya kaskanta kenan yanzu in ya bar aqidan da yake yi, ko ya ce masa to wa'inda ka karantar a baya kuma fa ya za ka yi da su, sai ya ci gaba da ainihin bidi'arsa, ya ci gaba da shirkokinsa da sababin wato jahilcinsa. Shi yasa hatta karatutukan da ake sawa a watan Ramadan a gidan rediyo da talabijin ko tafsirin da ake yi, lalle ka duba waye ne Ahlus sunna, waye ne yake koyar da addinin nan tsakaninsa da Allah, wa yake koyar da shi daga Alqur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki ilimi wurinsa. Ba duk wani ɗan bidi'a ba, ba kowane mai kwashe-kwashe ba. Wani ɓata maka aƙida zai yi, wani ɓata maka ibada zai yi ko mu'amalar ka idan ka ce za ka ɗauki karatu wurinsa. Shi yasa Imam Malik yana cewa inna hadha al-ilma huwa damuka wa lahmuka wa anhu tus'al yawm al-qiyamati fanzur amman ta'khudhuhu. Wannan ilimi shine jininka, shine tsokanka, kuma za a tambaye ka shi ranar alkiyama, ka duba wajen wa za ka ɗauki ilimi. Wane ƙala Allahu da ƙala Rasulullah yake faɗa, ko kuma tatsuniya yake yi? Ba shakka mai cewa ƙala Allah ƙala Rasulullah shi za ka ɗauki ilimi a wurinsa. Wanda yake tatsuniya ya ta maka misalai, wannan bare koya maka addini ba, sai dai je ya ɓadda kai. Saboda haka mu faɗaka daga cikin kurakuren da ake wata Ramadana, wani tafsirin in bidi'a kawai yake sauraro, ba ruwansa da Ahlus sunna. Wani bai san wanne ne tafsiri ne mai amfani ba, wanne ne mara amfani, bai san karatun da zai amfane shi ya gyara masa imaninsa ya ƙara masa tsoron Allah ba. Kawai kowanne kwashe-kwashe yake yi, ko kuma ya je can na ɓata ya dinga ɗauka. Saboda haka a ji tsoron Allah, a gyara irin wayannan abubuwa na kurakurai da ake a cikin wata Ramadana. Za mu dakata a nan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantanta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.